Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Dan uwa, kila da fatan ina magana ne da Muhammad Muhammad daga Suleja. To kana magana da Muhammad Al-Mustafa ibn Salih Salafi, ɗalibi ga babban malamin addinin Musulunci Musa Ayuba Lukuwa, hafizahullah wa wafaqahu. Malam, da yake na kira waya ba daga ba, shine nace bari in yi magana ta WhatsApp ko da zaka saurara akan wannan, saboda ina so ka dan bani dama akan wato ainihin ƙadiyya ta ainihin da'awarka da kake akan usulubin da kake bi na da'awarka.
Ka san akwai magabata da yawa, ka sani, waɗanda sun tsinci kansu cikin irin wannan hali waɗanda mu ma muka tsinci kanmu a ciki.
Kamar wani zamani kenan?
Na'am?
Kamar wani zamani kenan?
Yanzu bari in buga maka babban jigo salafi ɗin. Annai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
A cikin gwamnatin kafirai ya tashi ko ba a cikin tashi ba?
A ciki ya tashi. A ciki ya tashi.
To a ciki annai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Amsa a ciki.
A ciki yake, a ciki ya tashi, a cikin gwamnati kafirci ya tashi.
To malam, ya kamata tunda annabi ya ta cikin irin wannan tsarin, ya kamata duk yanda annabi ya mu'amalantu wa'annan gwamnatin da ya tashi a cikinta ta kafirai. To ya kamata kai ma da awarka da kake iddi'a'in salaf ka gina da awarka akan wannan hanya ɗin.
To kaga alhamdulillah. Na ji daɗin wannan magana da ka huta. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo samu gwamnati kafirci ya shiga yi da shi?
Bai shiga ba.
To kuma ka ce shi ne abin koyi mu. To kuma ni abin da yake cewa.
To amma kai malam.
A'a, ai babu amma, ai manzon Allah ka ce mu koyi da shi.
A'a.
Manzon Allah
ban gane ba kenan kana so kenan
manzon Allah bai shiga ba kuma yayi Tsaya mana, tsaya tsaya.
kace babu amma.
Ai na ji daɗin ga wannan. Manzon Allah bai shiga kuma yayi bara'a da ita, ni ma na ce kar a shiga ai bara'a da ita, yanzu ya fi dacewa da manzon Allah, ni ko kuma wanda suka ce a shiga?
Akwai bayani.
A'a, ni ko waye fi sunan manzon Allah?
na ce malam Malam,
ina jinka, ina jinka.
A ƙarƙashin haka akwai karatu.
A ya zaka ce karatu ba fili yake, kai ba ka misali. Ka ce ni da kai bi mu'amala gwamnatin kafirci inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata mu'amala, haka baka faɗa. Sai ce ga manzon Allah bai shiga, ka ce eh bai shiga ba. Manzon Allah ya bara kuma ka tabbata ya bara. Ni ma na ce kar a shiga ai bara'a, to ni da kowa ke kan sunna.
Malam, a'a, kana so ka kalubalance ni kamar yanda
Ka fahimta? Wannan shi tattauna ne gaskiya da Allah da kuma
ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, kati na ne ya kare.
Kaka damu, wannan shi mu tattauna na gaskiya na tsakanin da Allah. Tun ga dai akwai manzon Allah abin koyi, to mu bi shi mu huta. Kaga ba sai mun ba
Amma malam ka san
ce ga sunan manzon Allah, ai babu amma. Ai amma ta Ni yanzu ba zan ansa amma ba, sai dai za ka mun aya ko hadisi.
malam kaga a'a.
Ita kaɗai zan ansa, amma da wani lissafin ka ni ba zan ɗauka ba.
Ok, kai a wurin ka aya
Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Amma atakum rasulu fa wa ma nahakum an fantahu, ma wannan muka sani. Zaka amma ne lissafin ka ne, ba lissafi na To na Nayi.
yanzu to amma malam yi shiru. yi shiru malam. Malam, kaga wannan magana irin wannan tattaunawa da kai ku? Ita take bayar da rashin fahimtar juna.
Ha, ni fa wallahi ban
Akwai listing, akwai tattauna.
Ci gaba, ci gaba.
Akwai tattaunawar da ta faru tsakanin Zazzagi da kuma ainihin Sheikh Abubakar Gumi. Duk lokacin da Sheikh Zazzagi ya mai tambaya, idan Abubakar Gumi zai yi masa bayani, sai ce to amma kawai sai ce ba na son amma. Wato kai malam ka san cewa ba a fahimtar Qur'ani, ba a fahimtar hadisi sai an ɗauko fahimtar magabata. Ko kai yanzu a karan a karan kanka a karan
fahimtar magabata Tsaya tsaya, na yadda, ɗauko maganar magabata da suka ce a shiga shirka. Bismillah, ina jin ka, ɗauko.
A shiga shirka, babu magabacin da ya ce a shiga shirka.
To me za ka ke so kuma ka ba mu wahala? Tun ga babu ba sai mu huta ba. Mu je matsalar mu na gaba. Babu dalilin
babu magabacin da ya ce babu shi.
To
To To amma yanzu kai mallam.
Ka daina cewa Na ce hadisi, ka ce amma, ka ce magana magabata, ka ce amma, ka je amman ka ba aya ba hadisi ba magana magabata, mu je matsala ta gaba. Ni yanzu ba zan aje hadisin manzon Allah, in aje ayin Qur'ani ba, in aje magabata, in aje shiryan manzon Allah, in zo in bi amma kai ma ka san ba zai yi ba.
A'a.
Ana bin amma ai da ba haka za ka gani ba. Mu je matsala ta gaba.
Baka bin fahimtar magabata, malam.
Ba na to ka magabacin da ya ce a shiga shirka kawo.
To ana so a yi maka bayani, amma kana so
ka ce babu ne, kuma ka ce bayani. Yanzu ka magabacin da ya ce a shiga shirka. Sai ka kawo ni yanzu in ka kawo magabaci ɗaya ma na yadda.
yanzu Listin don Allah malam, kana ji?
Na'am.
Kana ji mallam? Don girman Allah ka sa mana rana wadda za mu je mu haɗu da kai a masallacinka.
gaba da za a iya tattaunawa ne.
A'a,
A'a, ka tina, ai kaga kana da lokaci ko kuma yana da muhimmanci, ina lokaci yana da muhimmanci. Shi yasa na baka dama mu tattauna mu je akwai ta gaba inda aka samu saɓani. Duk tattaunawa da muka yi tun da zuwa saɓani, ka ce manzon Allah bai shiga ba, na ce bai shiga ba. Na ce to ka ce mi koyi da manzon Allah, ce to mi koyi da manzon Allah, tun da bai shiga ba yayi bara'a, mu shiga kan mu shiga ma mi bara'a. Shikenan ba saɓani tsakanin ka nan wajen. Ina so ka je matsala ta gaba ce wanda za a iya samun saɓani. Tun ga ba saɓani a nan, me da manzon Allah bai shiga ba, sahabbai ba su shiga ba, tabi'ai ba su shiga ba, ba wanda ya ba fita a shiga shirka. Shikenan mun yi ittifaki a nan, sai mu je wajen da akwai saɓani da kai.
To yanzu malam in tambaye ka wani abu.
Ina jin ka.
Yanzu kada mu shiga, ya kake so mu yi?
A kai baka ce mu bi su shiryan manzon Allah ba. Ha?
Eh, yanzu ya kake? A'a.
Yanzu ka rena shiryan manzon Allah ne? Kai ka ce ni da zufa ka ce mu koma inda manzon Allah ya mu yi fa. Kuma ka tambaya ne ya zami. Ha?
Malam kai wannan aƙidan naka aƙida ne na Boko Haramun kake so kawai ka kafa a Najeriya. Kuma da followers, kana son followers ne. Duk da dai na ji kana zagin, duk da kana so eh
Ban labari me aƙidan Boko Haram su ma ba sai dai a shirka ba.
Aƙidar da babu malamai ba a tsayawa a yi karatu, kawai aƙida ce kawai wadda ake.
An ce ka malami ɗaya da ya ce a shirka, ka ce babu, kuma ka ce manzon Allah bai yi ba. Akwai malamin da ya wuce wa'annan sabai ba su yi ba. Kai yanzu dole sai mun shirka, ba aya ba hadisi ba maganan tabi'i ba maganan atba'u tabi'ina, ina Maliku, ina Abi Hanifa, ina Shafi, ina Ahmad bin Hanbal, ina suke, ina Ibn Taymiyyah, ina Muhammad bin Abdullah, ina Dan Fodiyo, duk ina ka aje su. Ka kawo dai da ya ce a shiga a shirka, sai mu ma mu shiga. Ba ka ko ɗaya ba, amma kuma ka ce ba.
Na ce maka, na baka amsa, na ce kafin su babu wanda ya ce a shiga shirka.
Alhamdulillah, ba wanda ya ce a shiga ba, sai mu huta ba, mu ma kan mu shiga.